Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrintaccen So na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Hajiya Markaji ta yi kamar ta rufe Alhaji da duka don takaici. Cikin masifa ta ce, "Haba Alhaji, ka rasa wanda za ka taimaka wa sai tsintaccen mage? Ka rufa ma kanka asiri mana ka bar shi a yanda yake, in ba haka ba sai ka yi da ka sani. Ai a zamanin nan ba a ɗauko mutum a rana a jefa shi a inuwa. Idan ba haka ba daga ƙarshe shi ne zai maida ka baya. Kuma ka ga Alhaji, za ka ɗaura wa yaron nan baƙin jini a wajen Affan. Wata irin magiya ne bai maka ba akan ka buɗe masa plaza amma ka ƙi. Sai wani can bare za ka buɗewa? To wallahi ba da ni ba, babu ruwana. In ban da almubazzaranci ta yaya baka san mutum ba, baka san ko shi wane ne ba, za ka ce za ka mallaka masa shago? Yanzun za mu ɗora. Alhaji shiru ya yi ya ma rasa me zai ce mata. Dakatar da ita ya yi da hannu ya ce, "Je ki, zan yi shawara, but ban ce ki faɗa wa kowa ba." Taɓe baki ta yi ta tashi ta bar ɗakin tana faman zabga sababi. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Ciski, ka san yadda za ka yi ka fitar min da wancan annobar a gidan nan, na yi maka alƙawarin kaso mafi tsoka a dukiyata. Kai Ciski, ka san ba na maka wasa da kuɗi, don haka nake so kai ma kar ka min wasa da abin da na saka ka." Dariya Ciski ya yi ya ce, "Kar ki damu, ai wannan ƙaramin aiki ne a wajena, ki sa a ranki wannan yaron ya bar gidan nan." Jinjina kai ta yi ta ce, "Haka nake so." Izzatu yatsuna fuska ta yi ta ce, "Ke, ni fa ina ganin ƙoƙarinki wallahi. Ni kin gan ni nan, mijina ma ya sani idan na ce baƙi to baƙi ne ko da kuwa fari ne. Ni fa da ni ce a matsayinki, da tuni na ba Alhaji umarni ya kore sa. Amma kin tsaya a kan abin da bai gagare ki ba." Ƙwafa Hajiya Marka ta yi ta ce, "Ki bar ni da shi, zai san da ni yake zancen." Kamar yadda Lutfiya ta yi alƙawarin komawa Kaduna don yin bincike a kan Sadiq, Ilai kuwa hakan ta yi. Kafin ta tafi da ƙyar ta samu mahaifinta ya bar ta ta yi wata ɗaya. Bayan ta tafi Hilal ya ji labari ya yi ta faman faɗa. Don ba ya so Lutfiya tana yawan fita don kuwa ya san ta da rawar kai. Wayarsa ya ɗauka ya kira ta amma Lutfiya ta ƙi ɗauka saboda ta san ɗayan biyu zai ce mata. Ko ta dawo gida ko ya yanke mata kwanakin da za ta yi. Don haka ta ƙi ɗaukan wayarsa, daga ƙarshe ma ta kashe wayar gaba ɗaya. Tunda ta sauka a Kaduna ta samu ta yi wanka, ko abinci ba ta ci ba, ta nufi hanyar gidan su Sadiq. Tana zuwa ta tsaya tana faman tunani wanda zai iya faɗa mata su waye iyayen Sadiq. Sai tsofaffin layin wanda suka san zuwansu da kuma zamansu har iya wanda suka san zuwansu da kuma zamansu har yanzu. Jinjina kai ta yi tare da wani ƙayataccen murmushi. Hibba yanzun ta maida hankalinta ƙwarai. Yanzun haka exams ɗin second term suke, sosai take fahimtar duk wani subject da ake koyar da su. Takan yi mamakin yadda Sadiq ya share ta ya manta da ita sai ka ce ba ƙanwarsa ba, wacce yake matuƙar ji da ita. Wani sa'in idan ta tuna takan ji babu daɗi, wataran ma har kuka take yi. Don kuwa ta saba da Sadiq yadda mai sauraro baya tsammani. Idan lokacin visiting ya yi sai dai Ashraf ya zo ko Zainab. Last visiting ɗin da suka yi ne Zainab ta zo tare da Ammi. Ranar kuwa cikin Ammi kamar ya fashe saboda katoɓarar da Hibba ta yi musu. Haka suka tafi tare da kewarta sosai. Ajiyar zuciya ta yi ta ci gaba da amsa tambayoyinta cikin answer sheet. Sosai Hibba take mai da hankalinta saboda tana so ta ba wa yayanta tsananin mamaki, kuma daga dukkan alamu hakan zai faru. A wajen Sadiq kuwa ba a magana, ya ma rasa me ke damunsa. Lallai ƙaunar da yake yi ma Hibba ba ƙarama ba ce. Yau kimanin 3 months kenan rabon shi da ita. A tunaninsa zai samu sukunin azalzalar da zuciyarsa ke faman yi masa. Ya ga ai wannan ba mafita ba ce, tunda ake zuwa visiting bai taɓa jin sun ce ta ce a gaida shi ba, sai dai su ba shi labarin abin ban dariyar da ta yi musu. Tabbas ya san Hibba ba ta san menene so ba balle ya fara koya mata hanyar da za ta so shi. Yanzu ya rasa ta ina zai fara. Yana tunanin anya ma wannan karon za ta nuna masa results ɗin kuwa? Haushin kanshi ya ji na ɗaukar matakin nan. Da ya sani ba ta haka ya ɓullo mata ba. Ba wani damuwa ta yi da shi ba balle ya gindaya mata sharaɗi ta bi. Babu ruwanta da abin da ke damunsa.
Shiru ya yana tunanin ta ina zai fara. Lutfiya yau kusan sati ɗaya kenan bata samu wani full information akan iyayen Sadiq ba. Hakan yana ƙara tada mata da hankali, domin kuwa ta hakan ne za ta cire zarginta a kan Sadiq. Don tana da tabbacin Hibba ba ƙanwar Sadiq ba ce. Don a yanayin maganganun Hibba da kuma Sadiq, ta san akwai wani ɓoyayyen lamari a tattare da su. Ƙwafa tai ta ce, ba zan gaji da sanin wane ne kai ba, Sadiq, domin kuwa son ka a cikin jinina yake. Ban taɓa tunanin zan iya haƙura da kai ko da za a tada duniyar nan gabaki ɗaya ne. To ka sani, ni Lutfiya taka ce har abada. Idan har ka ƙi aminta da ni, zan rufa ma mahaifinka baki. Zan rufe ma mahaifinka baki da dukiyar da Allah ya yi wa mahaifana. Motar da ta ja ta bar area tare da alwashin za ta dawo da yamma. Ko Allah zai haɗa ta da 'yan zaman banza. Yau ne su Hibba suka yi hutunsu yayin da ta tafi staff ɗinsu yayin da ta Yau ne su Hibba suka yi hutunsu yayin da ta tafi staff ɗinsu karɓar result ɗinta. Tana karɓa ta fito tare da bugun zuciya. Abin da Hibba ba ta taɓa yi ba ko a jikinta. Idan ta je amsar result, idonta a runtse take buɗewa, gabanta na tsananta faɗuwa. Buɗewa idonta ya yi a hankali don ta ga me ta samu. Ai tana gani ta zura a guje murna fal ranta. Ba ta tsaya ko'ina ba sai hostel ɗinsu, ta faɗa jikin Kausar tana murna tare da miƙa mata result ɗin. Kausar ta gani ta ce, "What a surprise, little sister, anya wannan result ɗin naki ne ba na wata aka baki ba?" Ta faɗa tare da muryar zolaya. Hibba dariyar farin ciki ta yi ta ce, "Anty Kausar, ni kaina na yi mamaki. Wai ni ce da grade A and B? Wallahi na kasa gaskata hakan. Ƙwarai Anty Kausar, na gode da irin gudunmawar da kika bani. Na zaunar da ni kika koya min lesson tare da nuna min abubuwan da ban fahimta ba. Ya zama dole na yi alfahari da ke." Murmushi Kausar ta yi yayin da dimples ɗinta suka lotsa, ta ce, "Ai na fi ki jin daɗi, na san daga yau Yaya Sadiq ba zai ƙara fushi da ke ba." Farida ta ce, "By the God willing, my aunty." Kausar ita ma murmushin ta ce, "Ya kamata mu fitar da kayanmu, kar a zo ana jiran mu." Hibba ta ce, "To my aunty." Kausar shiru ta yi ma Hibba kar ta faɗa mata wannan hutun da za a yi ban da ita. Saboda ta riga da ta biya kuɗin exams ɗinta a wani school, ba a cikin makarantar ba. Kallon Hibba ta yi ta ce, "Ba ni lambar wani na gidanku sai mu rinƙa gaisawa ko?" Hibba ta ce, "Bari na saka miki lambar babana tunda kin ga yaya bai cika zaman gida ba." Ba haka Kausar ta so ba, ta so a ce lambar Sadiq za ta ba ta. Hibba ta ba ta lambar babanta, sannan kowa ya kama kanshi. Ita Hibba ta saka ma sarautar Allah ido ta ga yau kuma waye zai zo mai da ita gida. Tana cikin wannan tunanin ne Zainab ta zo ta dafa ta ta ce, "Kai Hibba, wallahi kin bani wahala." Hibba ta ce, "Oyoyo Aunty Zee, wallahi ban gan ki ba. Yaushe kika zo? Ke ce za ki maida ni gida?"
Hibba ta ce, "Oyoyo Aunty Zee, wallahi ban gan ki ba, yaushe kika zo? Ke ce za ki maida ni gida?" Zainab ta ce, "Oh, wannan tambayoyin duk ni kaɗai." Murmushi Hibba ta yi ta miƙa ma Zainab result ɗinta ta ce, "Duba ki gani." Zainab karɓa ta yi ta ce, "Wow sister." Zainab karɓa ta yi ta ce, "Wow sister, haka kike da ƙoƙari ban sani ba. Tab, ai wannan dole ne na baki gift saboda namijin ƙoƙarin da kika yi." Hibba daɗi kamar za ta shiɗe ta ce, "Allah Aunty Zee?" Zainab ta ce, "Of course, bari ma na yi ma yayanki albishir." Hibba riƙe mata hannu ta ce, "Kar ki faɗa masa, ki bari mu bar Abuja tukun." Zainab sai abin ya bata mamaki ta ce, "To fa, me yayan naki ya yi kuma?" Hibba ta ce, "Nothing, kawai na san kika faɗa masa zai ce zai iya zuwa, kuma ni yanzu I'm eager to see my mom, that's why." Zainab ta ce, "Alright, ba damuwa, oya zo mu tafi." Tashi ta yi ta bi ta tare da galla mata harara, a zuciyarta ta ce, "Na yi turanci ko ta ce na yi mugun ƙoƙari." Wata zuciyar ta ce, "Tona ma kanki asiri ta sani ko kin iya ko baki iya ba, baki ga abin bai ba ta mamaki ba." Hibba ta ce, "Haka ne fa." Zainab ta ce, "Haka ne fa na mene?" Hibba ta ce, "Da zuciyata nake." Dariya maganar ta ba Zainab, girgiza kai ta yi ta saka mata kaya a boot, sannan suka kama hanyar garin Kaduna. Zainab kiran Lutfiya ta yi ta ce mata, "'Yan mata, ga ni fa a hanyar Kedi, na ji labarin kina can." Cikin jin daɗi Lutfiya ta ce, "Kai amma ba zan ɓoye miki ba, kin faranta min wallahi, ina nan ina tsumayenki."
Zainab ta ce kar ki damu, da na kai Hibba gida to ina mai tabbatar miki zan zo inda kike. Dan a nan zan kwana ma gobe sai na kama hanyar komawa. Lutfiya tunda ta ji Zainab ta ce Hibba, gabanta ya yi mugun faɗuwa ba tare da ta san dalili ba. Ga shi tuni ta ji kishi ya turnuƙe ta. Hakan ya ba ta mamaki amma sai ta share. Ta ce shi kenan idan kin zo ki yi calling ɗina sai na zo mu haɗu. Zainab ta ce ba ki da case.
Kyakkyawar tarba Inna ta yi ma Zainab da Lutfiya yayin da ƙawayen Hibba suka cika gidan su ma. Kyakkyawar tarba Inna ta yi ma Zainab da Lutfiya yayin da ƙawayen Hibba suka cika gidan suna faman tsalle da waƙa. Hibba kuwa gani take a yanzun ta yi musu zarra, ta fi ƙarfin yin ƙawance da su. Sai faman yatsuna musu fuska take tare da yarfa hannu, don ji take babu kamar ta. Wannan danƙarerriyar motar da ta shiga aka kawo ta a ciki. Wannan danƙarerriyar motar da ta shiga aka kawo ta a ciki ma ya isa su fahimta, amma ta ga alama ko kaɗan sun ƙi fahimtar ta. Imrana ne ya zo kusa da Hibba murmushi shimfiɗe a fuskarsa ya ce, Hibba, wa'innan 'yan gayun fa. Tab, kin ga yadda kika koma kuwa wallahi kin zama wata balarabiya. Har wani jaje-jaje kike wallahi. Hibba sai ka ce an kai ki makarantar canza halitta. Hibba fari ta da idanu ta ce, ka san yanzu na daɗa baya-baya ne Imrana. Hibba fari ta da idanu ta ce, ka san yanzu da da baya ba ɗaya ba ne Imrana. Yanzun na yi hankali fiye da yadda ba ka tunani. Wannan makarantar ta ƙara min darussan abubuwa da dama kuma alhamdulillah yanzu ina fahimtar karatu daidai gwargwado. A matsayinka na aminina wanda duk tsanani ina tare da kai, ka taya ni murna. Kuma insha Allahu idan har na ƙara samun ilimi fiye da na yanzu, idan na dawo hutu zan rinƙa yi maka ko da lesson ne. Cike da farin ciki Imrana ya ce, kai wallahi na ji daɗi. Yanzu yayanki zai daina mana ƙorafin mu muke hana ki karatu. Allah ya ba da sa'a, kin gani ma yanzu mamana ta ce za ta fara wankau saboda ta saka ni a makaranta, ko da ta gwamnati ce. Kin ga sai na shiga ko da primary 4 ne, ni ma insha Allahu zan mai da hankali wajen na ga na yi karatu ko don domin mahaifiyata da ta dage ta nemi halak ɗinta don ganin na yi karatu. Hibba cike da tausayin aminin nata ta ce Allah sarki, na san Baba Talatu ba daga nan ba wajen ganin ka yi karatu, to yanzu kana zuwa makarantar allon dai ko? Imrana ya ce ina zuwa. Satin da ya wuce ne malamin ya kore ni, wai na ƙi biyan kuɗin Laraba. Hibba ta ce nawa ne? Imrana ya ce ai yanzu ya ƙara mai kuɗi ya ce ya koma ₦50. To wallahi Baba ta bani lokacin. Ina cikin tafiya ni ban ma san yadda aka yi na yar ba kuma wallahi kin ga 50 ɗin nan ranto da ta yi ba ta da shi saboda ba ta son zamana a gida ta ce na je na ranto na kai. Hibba cikin tausayawa Imrana ta ce kar ka damu zan baka 200 ka aje. Duk Laraba ka rinƙa kaiwa kafin Baba Talatu ta samu ka ji. Imrana ya ce Hibba na gode ƙwarai haƙiƙa ke ƙawar ƙwarai ce Allah ya bar mu tare. Murmushi Hibba ta yi tamkar wata babbar mace ta ce ka fi hakan. Hira kaɗan Lutfiya suka yi da Inna sannan ta miƙe ta ce za ta wuce. Zainab sai kallonta take a kan ta bari su ƙara ko da awa ɗaya ne amma ta fuske. Ta miƙe ta ce ma Inna to ni zan wuce. Zainab ta ce okay ki gaida gida ni a nan zan kwana. Lutfiya kamar ta doke ta don haushi ta ce sister but ai ba haka muke da ke ba ko? Ta ce kar ki damu ki je kawai. Hibba kusa da Lutfiya ta je ta ce shi kenan anty Lutfiya ki bar ta ta kwanta a nan ma. Lutfiya harara ta watsa wa Hibba ta ce ni ba sunana Lutfiya ba, kin ji na faɗa miki. Girgiza kai Hibba ta yi alamun ta gamsu ta ce okay anty Lutmiya. Tsaki Lutfiya ta yi tare da ɗaukar wayarta ta fice daga gidan. Duk da Inna ta ga Lutfiya tana da kirki sai ba ta ji daɗin abin da ta yi ma Zainab ba. Hakan yana nufin tana ƙyamatar su a matsayinsu na talakawa. Murmushi dai zuciyarta na faɗin ya kamata ta yi musu kyakkyawan zato. Lutfiya ce ta miƙe tare da ɗaukar handbag ɗinta ta ce to ni Inna zan wuce sai an jima. Inna godiya ta yi ta yi mata ta ce a gaida gida. Zainab ce ta miƙe ta bi ta ta ce wai me kike yi haka don Allah? Mun zo gidan mutane sai kallon ƙasƙanci kike musu. Ni na san baiwar Allah nan bata ji daɗi ba.
Ni da na san wannan cin kashin za ki zo ki musu da ban gayyace ki ba. Harara Lutfiya ta maka mata ta ce, to na ji uwar wa'azi da ke da Khalisat. Ban san wanda ya fi wa'azi ba. Dalla ki zo mu tafi kar dare ya yi mana a wannan ghetto area ɗin. Ke in ban da abinki ki rasa inda za ki kwana sai wannan unguwar. Ta faɗa tana yatsuna baki tare da nuna unguwar da hannayenta. Zainab kallon mamaki ta bi ta da shi ta ce, anya kuwa kina son Sadiq kamar yadda na ji kina ikirari? Ban ga alama ba, don kuwa idan har kina son shi to dole ki ƙaunaci inda yake. Kin san dai ya ji labari ba zai taɓa jin daɗi ba. Wataƙil don wata manufa kike son shi ba tsakani da Allah ba. Lutfiya ta ce, look, ban son ƙananun magana, ki bari na ji da abin da ke damuna. Bari na gudu na ga a inda za ki kwanta. Bari na gudu na ga a inda za ki kwanta a cikin gidan nan don ban ga alamun ɗakuna ba. Da rabon wannan motar taki a yi gaba da ita don ban ga wajen yin fakin ba. Figar motar ta yi ta bar wajen, haushi Zainab fal ranta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.